Islamic Revolution. Malam Ambare, insha Allah, bismillah, breaking news daga Bajoga.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shi Malam Abu Sumayya, to shi kenan dai. Da yake yau ranar murna ne, sai mun haɗu a wata kwana. Kamar yadda ya ambata shi breaking news. To na san da yake muna walima ne, muna murna, ana shashewa, za a yi tunanin cewa to wani abun farin ciki ne mai daɗi, ko la'alla Malam Abu Sumayya ne aka jefe shi da wata bazawara. To duk ba haka bane gaskiya. Shi ma sai ya yi haƙuri. To gaskiya duk ba haka bane. Wato kaman haƙƙi ne da ke kanmu, mu da muka ji mu sanarwa rijal cewa a lallai fa, kamar yadda na ambata ɗazu cewa su malam sun fita, kuma Indiya gwamnati ce. An lura ko? A cikin bayanin ɗazu na faɗa, na ce fa gwamnati ce aka jewa, kuma ita gwamnati network ne na duniya, don haka can ma ana buƙatar addu'o'i. To bayan na kusa kammalawa sai na ga waya, shine sai na abin nan na shiga nan na karɓi waya. To a gaskiyar magana daga Indiya ne yanzu ake gaya mana halin da ake ciki. Su Sayyid Hafizahullah ana son a yi fashin su. An lura ko? Ana son a yi fashin su. Fashi, ana cewa fashi da makami ko? To fashi ba da makami ba. Likitocin da aka tsara su malam za su je wajen su, an hana su shiga wajen su malam. Sannan kuma waɗanda yanzu suke duba su malam ɗin ba su ne aka tsara za su duba su malam ba. Sannan jami'an tsaron Indiya sun haɗa kai da jami'an tsaron Najeriya, sun hana 'yan uwa masoya waɗanda suka yi kwanaki suna jira a filin jirgin sama su iso wajen su malam. To kun ga wato jarabar ga ta nan ma a fili. Kamar yadda na ambata ɗazu cewa fa mutum ya fa da addu'a. To wannan a wurin walima irin wannan maganan ba daɗi, saboda zan juye walimar. To amma kuma in muka watse a nan gaya muku ba zai min da sauƙi ba. Kuma tunda na ji, ba na ji ne domin ni kaɗai ba, na ji ne domin mu duka. An lura ko? Don haka mu zauna cikin wannan sanin shi har yanzu gwamnatin Najeriya tana bibiyan malam har a can don ta ƙarisa aikinta na kashe malam. Tana bibiya. To amma yanzu kamar yadda shi Sidi Munir ya faɗa cewa to malam ba namu bane kaɗai, aka nuna mana son malam a duk duniya. Ko malam zuciyarsa ɗaya ce ya miƙa wa Allah, Allah ya ɗauki zukatan mutane ya bashi. To tabbas yanzu kuma 'yan uwa na Ingila su ne da wannan jarrabawar babba. Sun tashi haikan, sun tashi haikan malam. Sun shiga sun fita, ana nan ana juyawa. Lallai al'amari ya canza daga duk tunanin da Amerika take ta yi amfani da asibiti kuma yanzu ta kashe malam. Tunaninsu duk ya canza yanzu. Saboda lallai a mu nan rijal da ƙyar ake kawo ƙanzo da garin kwaki daga gida muna ɗan tabawa. To su can ba haka bane wallahi. Yauwa, barazu ne wanda alhamdulillahi ba zan ce komai ba, ba na zo in yi tarifin su bane. Amma lalle gwamnatin ta girgiza sosai, kuma matakan da aka ɗauka muna ganin za a samu nasara, amma mun san babban nasara daga Allah ne.
Insha Allah.
Don haka cewan da na yi ɗazu a yi addu'a gaskiya a ka na faɗa. To yanzu kuma kaga zahiri ne muke magana ko? Yauwa, shi wato lalle fa a yi addu'a. Nan a rufe, tun da an ce za a rufe da addu'a, to fa a yi addu'a. Ko mu ci gaba da addu'a, kuma tabbas 'yan uwa na Ingila Allah ya saka, na Indiya Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai yanzu ma sun ɗauki gwagwarmaya sosai kuma akan wannan abin, kamar yadda mu ma muka ɗauka akan sai ya je jinya. To su ma sun ɗauki gwagwarmaya akan lallai sai an bi ka'idan da ya dace. To malam na duk duniya ne. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki bai malam lafiya.
Allah maɗaukakin sarki tsine wa'annan mutanen albarka, da Buhari da El-Rufa'i da duk masu taimaka musu. Allah ta'ala ya taɓar da shirinsu, Allah ya daidaita al'amarinsu. Kuma wannan abin da suke nufin su yi wa malam, Allah ba zai taimake su ba. Allah sai ya wulaƙanta su. Malam sai ya samu lafiyansa, kuma sai ya dawo nan ƙasar saliman ganiman.
Insha Allah.
Ya zanto wannan al'umma tasa ce, kamar yadda Sayyid Munir yake cewa fa ba tafiyan malam ba, dawowar malam. To na rantse da Allah, dawowar malam ba ƙaramin yaƙi ba ne. Kar mu ɗauka gwamnatin nan za ta yadda ne salin alin malam ya dawo. Duk al'umman nan tarbansa fa za ta yi. In malam ya dawo, duk al'umman nan tarbansa za ta yi fa. Don haka gwamnatin ta sani dawowansa malam juyi ne. Don saboda haka mu tashi mu tsaya mu wasa imanin mu, kamar da Sidi Munir ya faɗa. Wannan break da aka bamu, ɗan dama, ɗan lokaci da aka bamu, wannan ɗan fursa da muka samu, to lalle fa mu gyara imanin mu, mu yi tasihin imanin mu, mu ƙara tsayawa. Akwai jan aiki a gaban mu. Babu mai taimako face Allah. Muna kamun kafa da manzon Allah da iyalan gidansa. Allah ya tausaya mana, ya taimake mu, ya tausaya wa bawansa, ya taimake shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri.
To insha Allah, salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah, an ji wannan breaking news marasa daɗin ji, amma wajibi ne a isar da shi kuma kowa ya sani, saboda man khafa adlaj, man khafa adlaj, duk wanda ya ji tsoron makara yakan kwanta da wuri ne.